Sallan suna nan cikin Alkur'ani da sunna. Muna kira zuwa ga matasa a bi a hankali, waɗansu abubuwa ka tsaya ka fahimce su a ilimi. Ya halatta kai bayanin kowace irin mas'ala a ilmance kuma da hikima. Ai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, mushrikai sun yi ta jefa mishi waɗansu abubuwa don su ɓata da'awar. Allah da kanshi ne ke abin ga 29 ga wata manzan Allah sallallahu ya tura sariya ta su abin nan Abdullahi ibn abin nan namun ta sunan abin nan baban shi. An ka tai an kai sariya 29. Kaga da 29 da 30 wata yana mi yana kusa ga juna, tunda wata na iya mutuwa 29, yana iya mutuwa mi 30. Amma sai mushrikai suka fake da wannan, suka ce a ya ce akan addinin Annabi Ibrahim shi gashi nan kuma ya kai hari a cikin wata mai alfarma. Sai Allah ce yas'alunaka ani shahri.
هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا. الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا.
العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا وحبيبنا وقدوتنا ورسولنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا شابير قوة رمضان، hijira ta manzon tsira manzon rahama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1447, wanda ya daidai da huɗu ne ko 4 ga watan uku miladiya haihuwar Annabi Isa dan Maryam alaihi salam shekara ta wato 2026. Muna cikin tafsirin Alkur'ani mai girma. A jiya mun fara bayani aya ta 78, an gane ko aya ta 77 afwan, a cikin Suratu Yunus a shafi na 218, sai lokaci ya muna halinsa. 80 ko 87 nake son cewa aya ta 87. Na'am, a yau za mu tashi akan wannan ayar da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya kasance shi ne jagora gare mu cikin wannan karatu da za mu gabatar. Allah ya ba mu ikhlasi da dacewa da sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin ayyukanmu gaba ɗaya. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu kyakkyawan karko. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya aljannar Firdaus al'a'la ta kasance makomanmu da mu da ku gaba ɗaya. Malam, Allah ya ce wa auhaina ila Musa wa akhi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأوحينا إلى موسى وأخيه أن تبوأ لقومكما بمصر بيوتا. وأوحينا إلى موسى وأخيه أن تبوأ لقومكما بمصر بيوتا وجعلوا بيوتكم قبلة وأقيموا الصلاة وبشر المؤمنين.
Jazakumullahu khairan. Mun sani cewa muna ɗan taɓo matsaloli na azumi, qadaya al-mu'asira al-muta'alliqa bis-sawm aw bis-siyam, kuma musamman abubuwan da suke da alaka da al-muftirat. To yau za mu tattauna akan ma yadkhulu ila al-jismi abra al-aini, kama abin da ya shiga ta jiki amma ta kafar ido, shin yana karya azumi ko baya karya azumi? Idan mai azumi yayi amfani da marhamul ain, an gane ko abin da ake sawa maganin ido, ko qatratul abin nan qatratul ain, suna kiran shi marham, suna kiran shi kuma qatra.
Shin akwai azumin shi ko babu? Malamai sun ka tafi cewa wanda ya amfani da maganin ciwon ido ko da da rana ne, azuminsa yana nan dam, azuminsa bai karye ba. Wannan kuma ita ce fatawa wadda Sheikh Allama Muhammad bin Salih Al-Uthaymin ya yi, da kuma wannan shine ra'ayin Majma' al-Fiqh al-Islami da yake Jidda, kuma wannan shine fatawar Sheikh Al-Allama bin Baz rahmatullahi alaihi wa rahimallahu jami'al muslimin, kuma shine fatawar lajna ad-da'ima ta Saudiya lil buhuth wal ifta. Idan ka duba kuma a cikin littafin Muftiratu Siyam al-Mu'asira na Ustadu Dr. Ahmad bin Muhammad Al-Khalil a safha ta 63, shi ma ya kawo bayani mai kama da wannan. Yake cewa ma yadkhulu ila al-jism ila jismi as-sa'imi 'abra al-'ayn. Yace to sai ya kawo maganganun magabata, malaman Hanafiya da Shafi'iyya, an gane ko, sun tafi cewa idan abu ya fito ta ido ya shiga jikin ɗan adam bai karya azumi. Ina fata an fahimce ni. Amma malaman Malikiya a mazhaban Malikiya da Hanabila suna ganin abin da ya biyo ta ido, an gane ko, ya shiga ta ido yana iya shiga cikin makoshi, an gane ko, ya kawo ta baki daga makoshi sai ya shigo cikin jiki, don haka yana iya karya azumi. An gane ko, wannan ita ce fatawar da sun ka baya. To amma sai malamai suka yi bayanin cewa yadda za a fahimtar mas'alar, an gane ko, shine jamhurin malamai na wannan lokaci sun tafi cewa in dai abu ya shiga ta ido, an gane ko, ya shiga jiki, baya karya azumi. Dalilin kuma dalilinsu, ido, abin da ya shigo ta ido, galibi ruwan da ke shiga ta ido bai da yawa, ko da an ce magani ne ai dan dab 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 ne. Sun ka ce ba abu ne mai yawa wanda har ko da ma misali a ce yana zuba har ya kawo cikin makoshi ya wuce. Hujjarsu ta biyu sun ka ce wannan magani da ake sawa athna amruriha fil qanati dam'iyya tumtassu jami'uha. Idan ka zuba magani a nan, galibi lokacin da yake wucewa, waɗannan wuraren da yake wucewa a kansu sai su tsoce magani. Dan maganin da ake sawa kai tsaye nan daidai wannan fatar jijiyoyin za su janye wannan magani. Wala tasilu ila al-bal'um, sai dai shi maganin bai isa zuwa ga makoshi, sai dai in yana da kaifi ko yana da wani abu, to wannan sinadarin na kaifin nashi sai ka ji, saboda jijiyoyin suna da alaka da juna, sai ka ji kamar ya kawo a cikin makoshinka. Sannan sun ka ce kuma shi wannan digon magani, an gane ko, ba abu ne wanda ya taba zuwa a nassi an ka gan shi, sannan kuma ba ci ba ne ba sha ba ne, balle a yi kiyasin shi akan abin da yake karya azumi. Kenan ba a samu nassi karara ba, kuma ta fuskar kiyasi baya shiga, siyasa suka ce kenan wannan baya karya azumi. Amma an samu waɗansu daga cikin malamai sun tafi cewa idan mutum ya saka magani a idonsa zai karya masa azumi. Ina fata an fahimci ni. To amma waɗannan sun ka ce wai misalin shi misalin kwalli ne. Kun san kwalli, akwai waɗansu malamai suna ganin cewa idan mutum ya shafa kwalli zai karya azuminsa. Sun ka ce to ai duk ɗaya ne, za a yi kiyasi akan wannan. To duk da yake mas'alar kwalli za ta zo zuwa gaba. Sannan kuma sun ka ce ai malaman da ke likitoci sun nuna cewa ai jijiyoyin ido, an gane ko, akwai alaka tsakanin ido, kafar ido da kuma hanci da kuma makoshi. Ma'ana duk abin da an ka zuba ta ido ba abin mamaki ba ne ya zo ta hanci, kuma abin mamaki ba ne ya kai ta makoshi. Ina fata an fahimci ni. Amma zance dai mafi inganci baya karya azumi. Saboda mi? Saboda kafin a samu abin da za a zuba ta ido ya zo cikin makoshi, ai ba kaɗan ba ne. Sai an yi fardukin abin ba ya isa. To tunda wannan wani abu ne wanda ba a majin shi, don haka ba za a yi kiyasin shi ba. Don haka wallahu a'lam, idan mutum ya sanya wannan magani azumin shi yana nan, azumin shi bai kare ba. Mun ji wannan da kyau ko? Sau shi kuma kwalli akwai saɓani, za mu zo mu ga abin da shi ma matsaloli abin da bayanai suka yi bayani. Wallahu ta'ala a'lam. Malam a sake maimaita aya, wa auhayna ila Musa.
وأوحينا إلى موسى وأخيه أن تبوأ لقومكما بمصر بيوتا وجعلوا بيوتكم قبلة وأقيموا الصلاة وبشر المؤمنين.
Kamar yadda Tafsirinmu yake tafiya shine muna fara bayani ne da ilmul munasabat, haka ne ko ba haka ba? Wanda in babu asbabun nuzul muke farawa da shi, sannan mu zo zuwa ga sharhul mufradat, sannan kuma mu zo zuwa ga bayanin mas'aloli da suke ƙarƙashin aya. To a jiya dai mun yi bayanin ilmul munasabat wa auhayna ila Musa wa akhihi. Muka ce Ibnu Ashur ya tafi cewa shine cewa an yi atafi na wani juz'i na kissa akan wata kissa, ko ba ka dan ba ne? Labarin Annabi Musa dai guda ne, amma da ya ce atful qissa ala qissa ba yana nufin kissa Annabi Musa ba kuma wata kissa ce daban, yana nufin an tashi daga wani yanki na wannan kissa zuwa ga mi, zuwa ga wani yanki. Wanda kuma har muka kawo cewa mai abin nan ar-rabt wa tanasub baina ayatul abin nan Qur'an al-Karim, shi kuma ya kawo cewa an yi intiqali ne, ma'ana daga lokacin da Bani Isra'ila suka shiga cikin matsala, tunda Annabi Musa ya rinjayi 'yan kanzagin Fir'auna, su ne masu sihiri, 'yan gane kashenin Fir'auna su ne mi masu sihiri. To tunda an ka rinjaye su suka yi kumya, sai suka ɗauki hanyar cutar da mutane. Shi yasa mutum in ya ga kafi shi ƙarfin hujja, to sai ya koma amfani da ƙarfi da sharri da ƙagi. Ɗabi'a ce ta wanda an ka rinjaya. Ina fata ana fahimta ta. To da haka Fir'auna sai koma wajen tsanani, to sai aka yi musu umarni da su yi sallah, an gane ko, saboda sallah tana daga cikin abin da ke khaffafa ma dan adam ya ji sauƙin matsalolin duniya. Shi mai wannan littafi haka ya tafi, jiya mun yi bayanin wannan, ko ba haka ba? To yanzu sai mu dawo zuwa ga bayanin, mun yi bayanin kuma ɗaiɗaikun kalmomi a cikin tafsiri na Jalalai ne a jiya, kenan yau ba mu buƙata sai mun sake maimaitawa. Yanzu za mu shiga ne gadan-gadan wajen bayanin mas'alolin da suke ƙarƙashin aya a takaicen takaitawa gwargwadon abin da hali ya ba mu. Allah ce to wa auhayna ila Musa, ko mun yi wahayi zuwa gawa Annabi Musa alaihi wa ala nabiyyina afdalus salati wa atammu taslim. Mun gane wannan da kyau ko? To a nan abin da ya kamata mu gane, annunu huna litta'zim, cikin Qur'ani tana da yawa, zaka ga an kawo nunun ko a kawo wawun da nunun allati tadullu ala al-jam', amma in an kai amfani da ita game da haƙƙin Allah ba ana nufin akwai alloli masu yawa ba, a'a ana nufin girmamawa. Kaga da din ya ce wa auhayna, bai ce wa auhaitu ba, ko baka nan ba ne? Sannan Allah ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Kaga hafizuna ai jam'i ne domin an ƙara wawun da nunu, amma ba yana nuna akwai alloli daban-daban ba. Kada wani Kirista ya zo ya ce maka ko ce to kukunce Allah ɗaya ne, kuma gashi cikin Qur'ani an ce wa auhayna, sai ka ce an-nunu lit-ta'zim. Mun gane da kyau? Kawo wa auhayna ila Musa, mun yi wahayi zuwa ga Musa, an gane ko? A cikin littafin wani littafi da ake kira Maqalatun fi Tafsiri wa Ulumil Qur'an na Ustad Dr. Musa'id Tayyar a safha ta 67 zuwa safha ta 69, wasu maƙalati ne da yayi fasko yana daga cikin wanda sun kai fice a ilimin tafsiri a wannan zamani. Maqalatun fi Ulumil Qur'an wa Usulut Tafsir na Ustad Dr. Musa'id Tayyar. An zo da wata mas'ala shine al'alamul a'jamiyyu fil Qur'an. Ai an ce suna alami, an gane ko, alam a'jamiyyu wanda ba na larabci ba, in ya zo cikin Qur'ani, shin yanzu ya za mu yi da shi, me hukuncinsa? Wani yana ɗauka wannan mas'ala mas'ala ce mai sauƙi. Kalima ta Musa, Annabi Musa balarabe ne? Ba balarabe ne, daga cikin bani Isra'ila. To sunan Musa asalin shi ba larabci ba ne, kuma yanzu gashi ya zo cikin Qur'ani, kuma Allah ya ce inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum taqilun. Da sunayen waɗanda ba larabawa suka zo cikin Alqur'ani, shin larabci za a ɗauke su kuma za a ɗauke su larabci ba? Ina fata an fahimci ni. Amma shi ustadar Dr. Kariba cikin wannan safa ta 67 zuwa 69 ya ce wallazi zahara li bi ikhtisarin, abin da ya bayyana gare shi, annama yuz'amu annahu a'jamiyyun qad sara lahu rihlatun intaqala fiha min al wato sassa min al-arabiyyati ila al-ujma, thumma aada mu'ajjaman ila al-arab al-mu'asirin risala. Wato ma'ana asalin shi, an gane ko, in taqala fiha min al-arabiyya ila al-ujma, ya ce asalin sunayen na larabawa ne, Sai suka waɗansu ƙabilu suka yi amfani da su, daga baya kuma sai suka sake dawowa zuwa ga Larabci. Amma abin da ya kamata mu ɗauka shine cewa a'a, wannan kalimar tun da ta zo cikin Alƙur'ani, to tana yi wa Larabawa sun yi amfani da ita kafin saukar Alƙur'ani har ta koma Larabci. Ina fata an fahimce ni. Shi yasa sabanin da aka yi a ce inna anzalnahu qur'anan arabiyyan, hatta da su da waɗanda sun ce komi Larabci da sun ce banda sunayen da asalin su ba Larabawa ba ne. To hatta da su kuma ai su Larabawa idan kalima ta shigo cikin yaren su sun ka daidaita ta, ta zan mi? Ta zan nasu yaren. Li'anna al-lugha ka ka'inin hayy. Ko ba ka nan ba ne? Ita shi yare kamar abu ne mai rai, yana iya yadda abu mai rai yake girma, an gane ko, ya faɗaɗa, ya faɗi, ya mutu, haka ma lugha. Sai ka iske wani yare an daina magana da shi. Yanzu akwai al-lughatul mahjura fil alam, waɗansu yarurruka sun bata a duniya saboda masu su sun daina magana da su har babu su a duniya. Kuma akwai yarurrukan da suna da girma a duniya, akwai yarurrukan da ba su da girma a duniya. Kenan haka ne kuma cikin mutane akwai babba akwai ƙarami. Don haka dai kalima ta Musa, duk da yake cikin karatu akwai masu karanta ta da imala Musa, ko ba haka nan ba ne? To amma dai ko Musa kace ko Musa, asalin shi a'lam ne, a'jamiyun, sai dai yanzu ya koma min, ya koma Larabci. To wa auhayna ila Musa, Allah ce mun yi wahayi zuwa ga Annabi Musa wa akhihi, da dan uwansa. Wane dan uwan nan nasa? Haruna. An gane ko? Can ma ya ce Haruna akhi ushdud bihi azri. Ka san akwai masu rikicin karatu. To da Allah ya ce wa auhayna ila Musa wa akhihi an tabawwa'a, an riƙe. Malamai sun yi saɓani, kadiba cikin Ad-Durrul Masun da sauran littattafan da sun kai i'rabin Qur'ani. Waɗansu sun ka ce wagga an sunanta mufassira, riƙe mufassira. An gane ko? Li'annahu qad taqaddamaha ma huwa ma'ana al-qawl wa huwa al-iha'u. An gane ko? Wa auhayna ila Musa wa akhihi, mun yi wahayi zuwa ga Musa da dan uwansa. To miye wahayin? Kaga wahayi abu ne wanda yake mi ka dunkule. Sai an ka ce an tabawwa ali qaumikuma bi Misra buyuta, hiya tufassiru ma'na al-wahyi ko al-maqsud min al-wahyi. Kaji sunanta ko? Wasu malamai sun ka ce to wagga an su ba su ɗauke ta mufassira ba, kai su sun ɗauke ta masdariya. In an ka ce masdariya, za a iya haɗa ta gaba ɗaya da an da fi'ilin da ya zo bayanta, shine ake kira al-masdar al-munsabik a cikin ilimin nahau. Kenan sai sun ka ce wa auhayna ila Musa an tabawwa'a, kenan an tabawwa'a an masdariya fi mawdi'i nasbin bi auhayna maf'ulan bihi, kenan auhayna ilaihi matabawwa'a, mun yi musu wahayi da wurin da za su zaba. Ina fata an fahimce ni, mun gane wannan da kyau. At-tabawwu daga wato wuri ne wanda ake zama, ma'ana a ce an haɗa maka inda zaka zama. Sun ka ce at-tabawwu fil lugha an-nuzul war-ruju'. An-nuzul shine ka sabka ka zamna ga wuri, ana kiran shi at-tabawwu. Sannan at-tabawwu tana nufin ar-ruju'u, a dawo da abu wurin da yake. Ba sani ko mun fahimta ba. Kenan ko dai a ce an sauka a wuri, in an ce tabawwa'a manzilan ya sauka a wani wuri, ko kuma tabawwa'a ai ya dawo daga wurin da can da ya tafi ya bar shi kuma ya dawo, domin asalinta daga ba'a ne sai an ka ƙara shadda zan bawwa'a. Muna fahimtar wannan. Wa bawwa'akum fil ardi tattakhiduna min suhuliha qusuran wa tanhituna aljibala buyuta. Mun gane wannan da kyau ko? To an tabawwa'a li qaumikuma bi Misra buyuta, wannan lamun ita ce mun ka ce waɗansu malamai sun ka ce allamu za'ida. In an ce za'ida ma'ana an ƙara ta ne litta akidi. Asalin maganar an tabawwa, wato an tabawwa buyuta, wato wa auhayna ila Musa wa akhihi, kenan anzilu qaumakuma buyutan. Maimakon a ce anzilu qaumakuma buyutan, sai an ka ce anzilu li qaumikuma buyutan, sai an kai allamu littaqwiyatil ma'ana, shine suke ce mata za'ida. Ina fata an fahimce ni. To waɗansu daga cikin malamai suka ce kai, wannan lamun kenan wato ba a ce mata lamun za'ida, a ce bawwa'a qaumakuma buyutan, ba haka ake nufi ba. Sun ka ce allamu ɗin nan ba za'ida ba ce, lamun ce wadda take tana nan tare da fi'ili, kenan sai ta zamanto a matsayin ita ce ma maf'ulin wato fi'ili, ma'ana tana ta'alluki da shi. Kenan an tabawwa'a liqaumikuma bi Misra buyutan, ay liqaumikuma li ajli qaumikuma, ku riƙa dan saboda mutanen ku buyutan gidaje.
Ina fata an fahimce ni. To wanda ba larabci shi kan ji ba sosai, wani bi irin waɗanga abubuwa in ba matsala ta taso bai ganin amfanin su. Ina fata an fahimce ni. To ala ayyati hal, an tabawwa ali qaumikuma bi Misra buyuta, ku riƙan ma mutanen ku gidaje a cikin ƙasar Misra, ko ku zaunar da su, ko ku saman musu wurin zama. Bi Misra ala ramma, marmakon a ce bi Misri, alba'u harfal jarri, ko ba haka muka koyo cikin ilimin nahwu ba? To bi Misra kuma cikin Qur'ani ne, ba a ce bi Misri, tunda in an ka ce bil baiti, Allah ce wal yatawafu bil baiti al atiq. To ya an kai haka? Ha? Mamnu'un min as-sarf, limadha? Lil alamiyyati ha wal ujma, ko ana iya cewa lil alamiyyati wa sunan Misra yana iya zamantowa ujma ko kuma ya zamanto lil alamiyyati wat ta'nifi. Ina fata an fahimce ni. To ala ayyati hal dai shi suna na Misra mamnu'un ne min as-sarf. Shi yasa in kana koyon nahwu kakkasa tsammanin akwai abin da ake cewa al-mustathnayat, abubuwan da ana fitar da su, su ba su shiga cikin i'rabi, ba a yi musu i'rabi. In ka hidda mabniyun, akwai mamnu'un min as-sarf, akwai kuma mu'rab. Duk da shi mamnu'un min as-sarf akwai lokacin da yake iya ɗaukar kasra, amma akwai halat kin da baya ɗaukar komai sai ɗauki fataha. Kenan yanzu in ka to bi Misra, alba'u harful jarri, Misra ismun majrurun bil ba'i wa alamatu jarrihi al fathatu niyabatan 'anil kasra li'annahu mamnu'un min as-sarf. Ko ba haka ba? To dan haka wallahi riƙe wannan ka'ida. An tabawwa ali qaumikuma bi Misra buyutan, ku riƙa ma mutanenku gidaje. Buyuta ana ran jam'i ne na mi? Na albaitu. Ana iya jam'in shi akan mi? Jam'ul jam'i, sai a ce mi? Buyutat. Ana ran ya riƙe shi. Ina fata an fahimce ni. Amma cikin qurra, Imam Qalun, wanda rawi ne na abin nan, Qalun rawi ne na Nafi' da kuma Ibnu Kathir, Imam Ibnu Kathir shi qari ne, da kuma Ibnu Amir ad-Dimashqi shi ma qari ne, da Imam Shu'bah, an gane ko, shi ma rawi ne na Asim, da Hamza da Kisa'i da Khalaf, waɗanda dukkan su sun karanta biyuta, biyuta, an gane ko, ba su karanta da buyuta. Da haka kakkaje wani yana karanta cikin Alkur'ani biyutan kace yayi kuskure. An hankalta ma ya'un tayi mujanasa da mi, wato ta yi mujanisa da kasra, sai an kai mata abin nan kasra, an ka ce biyutan, biyutan. Shi yasa in kana ƙasar Libya in suna karatun Alkur'ani sai ka ta jin biyutan, biyutan, kakka ce kuskure ne. Ina fata an fahimta. An tabawwa ali qaumikuma bi Misra buyuta, ku riƙi gidaddaji ga mutanenku a ƙasar Misra. Sai ce mi? Waj'alu buyutakum qiblatan, ko biyutakum, mun yi bayanin akwai wannan. Ku riƙi gidajenku ƙiblatan, alƙibla, wurin sallah. An gane ko? Yawwa, ƙiblatan wato kina an ce waje ayu buyutakum qiblatan, ku sanya gidajenku su zamanto alƙibla. Anan muna da waɗansu mas'aloli duk da ke za mu bar su har ƙarshen aya. Da an ka ce waj'alu buyutakum qiblatan, ku sanya gidajenku su zamanto alƙibla. Ibnu Jarir at-Tabari, kun san mun ce yana daga cikin wuraren da ake amfanuwa da wannan tafsiri idan inda an ka kawo saɓanin malaman da suke tafsiri. Mun ja ne ko? Shi Ibnu Jarir at-Tabari in ka cire inda ya kawo ikhtalafa ahlut ta'wili ka gyara su, to zaka samu karatu mai yawa, saboda nan ne karatun yake. Inda ba a yi saɓani ba ai babu matsala. Ba sani ko mun fahimta ba. Jiya ma ai mun kawo wani wuri na farko kafin mu je wancan wurin inda za mu, inda an ka ce, inda ya ce Allah ya ce faƙalu ala Allah tawakkalna rabbana la taj'alna fitnatan lil qaumi adh-dhalimin, ko ba haka nan ba ne? To sai jiya mun ka ce Ibnu Jarir at-Tabari ya ce waɗansu malamai wa qad ikhtalafa ahlut ta'wil sun ce nan alladhi sa'aluhu rabbahum min i'adatihi ibtila'a qaumi fir'auna bihim, i'adatihi kenan ina ga i'adha ne. Fa qala ba'dhum sa'aluhu alla yuzhirahum alaihim, Allah kai ya taimaki mutanen Fir'auna akan su, shine rabbana la taj'alna fitnatan lil qawmi adh-dhalimin. Sun ka ce fa yadhunnu annahum khairun minhum, sai mutanen Fir'auna su sa tsammanin sun fi su alkhairi, wa inna ma sullitu alaihim likaramatihim alaihi, sai su sa tsammani abin da yasa Allah ya ba su iko akan su saboda suna da wata kima da daraja a wajen Allah, wa hawanul akharin, kuma su ko wadancan ba su da daraja. Jiya mun kawo wannan bayani.
To abin da ya sani sake maimaita wannan bayani jiya, sai ni ce duka maganganun da Imamu Ibnu Jarir Tabari ya kawo duka ma'anarsu ɗaya. Haka ne ko ba haka ba? To amma cikin tsayawa da ni ƙara duba sai ni gane a'a, akwai saɓanin ma'ana. Shi kuma amana ta ilimi, in ka gane akwai magana ka rago ta koko akwai kuskure, ya kamata ka yi bayani yadda za a gane, ko kuma in kuskure na ka nuna. To kaga ashe na farkon ya saba mana biyu, sai ya ce wa qala akharuna bal ma'ana zalika la tusallituhum alaina ko fayaftatinunana. Allah kada ka dora su akan mu sai su fitine mu. Kaga waɗannan ma'anonin sun bambanta, domin can kada ka ɗora su a kan mu sai su sa tsammanin don saboda suna da kima ne a wajen ka ba su wannan matsayin da kuɗi da dukiya. Wanga kuma a'a, Allah kakka ɗora su a kan mu saboda kada su fitine mu su raba mu da imanin mu. Shi yasa akwai bambanci, daga farko sai ka kamar duk ɗaya ne. To wannan shine ake kira amin. Akwai ikhtilafu tanawwu, akwai ikhtilafu mi at-tadad cikin tafsirin Alqur'ani. In an ce da ka gane ga ka'ida ka riƙe ta, duk inda saɓani ya zo cikin kowane ilimi, in mas'ala 100,000 aka kawo maka, riƙe ka yi ƙoƙari ka gane shin ikhtilafu tanawwu ne ko ikhtilafu tadad. In an ka ce ikhtilafu tanawwu, riƙe maganganun sun bambanta, an gane ko? Amma kuma ma'anarsu bata ci karo da juna ba, ana iya haɗa su, ko ya zamanto duk ma'ana guda ce, ko ya zamanto a suna shiga cikin juna mutadakhila, sai a kira shi ikhtilafu tanawwu daga annau'una. Shine yan qur'aniyyu da suka gani sai su haukaci, sai a ce malam wani ya ce kaza, ma sai su wai kaji can an ce kaza, can an ce kaza, can an ce kaza, alhali tana yawan maganganu ana iya hada su. Mun gane da kyau. To akwai ikhtilafu tadad, shine wanda ba a iya hada maganganu, dole sai an rinjayar da wasu maganganu akan waɗansu. Muna ganewa? To a nan wanga wurin, kafin mu je wanga wuri wanda muke cikin aya, da wanga da sun ka ce ma'anar shi sun roƙi Allah kada ya ba mutanen Fir'auna iko akan su, sai har su yi zaton cewa sun fi su daraja. An gane ko? Wannan gaskiya ne. Kafirai suna ganin cewa dukiya idan ka same ta kamar alama ce in kana da mulki ko kuɗi ko ‘ya'ya Allah yana son ka. Wannan kuma ba gaskiya ba ne. An gane ko? Don Allah ya ce a yahsabuna annama numidduhum bihi min malin wa banin nusari'u lahum fil khairat bal la yash'urun. Mun gane wannan? To kaga wagga magana akwai abin da ke gaskata ta cikin Alqur'ani. To ita ko wagga magana wa qala akharuna bal ma'ana zalika la tusallituhum alaina fayaftinunana. Allah kaka dora su akan mu sai su mi kasu fitine mu. Allah da kanshi ya faɗi irin wannan cewa da an ba kafirai su kaɗai duniya da mutane da wuya a samu wanda zai imani. Walaula an yakuna nasu ummatan wahida laja'alna liman yakfuru birrahmani libuyutihim suqufan min fiddatin wa ma'arij 'alayha yadhharun wa libuyutihim abwaban wa sururan 'alayha yattaki'un wa zukhrufa wa in kullu dhalika lamma mata'ul hayati ad-dunya wal akhiratu 'inda rabbika lil muttaqin. Kaga da wannan maganar da wannan maganar babu wanda ta ci karo da juna. Amma in dan Qur'ani sai kaji an ce wai wa qala akharuna wa qala akharuna wa qala akharuna. A'a, in kowace akwai nasin da yake gaskata ta akwai matsala babu. To in ikhtilafu tadad ne shine za a rinjayar da wata magana akan wata akan dalili. To a ƙarƙashin wannan aya da muke akan ta, wa auhayna ila Musa wa akhihi an tabawwa ali qaumikuma bi Misra buyuta waj'alu buyutakum qibla. Ibnu Jarir at-Tabari nan ma ya kawo saɓani, ya ce waqtalafa ahlu at-ta'wil fi qawlihi waj'alu buyutakum qibla. Faqala ba'dhum fi dhalika nahwi alladhi qulna fihi. Wasu sun ka faɗi irin abin da mun ka faɗa. Menene shi Ibnu Jarir at-Tabari ya faɗa? Waja'alu buyutakum qiblatan, kenan waja'alu buyutakum masajida tusalluna fiha. Ku mai da gidaddajinku ko gidajenku murin sujada, ma'ana masallatai da kuke sallah. Saboda mi? Saboda in suka fito suka yi sallah a fili za a yi mi? Za a kama su a azabtar da su. Hatta da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a Makka ai da da'awa da ɓoye aka yin ta, ko ba haka nan ba ne? Sai da Allah ne ce fasda bima tu'maru wa a'rid 'anil mushrikin, sannan da an ka bayyana da'awa. Mun gane wannan? To kenan su ma akwai hala. Shi yasa muna kira zuwa ga ɗalibai, idan ka je a wuri baka san matsalar wurin ba, kada ka yi saurin bayyana waɗansu abubuwa, saboda in akwai maƙiya sai a yi gaugawar bici da awarka. Tsaya haka gane wurin da kake, Ka fahimci al'ummar da kake tare da ita, wace mas'ala ce ya kamata a fara da ita, sannan wannan, sannan wannan, sannan wannan. In ka zobo ma mutane matsaloli gaba ɗaya sai a wace, kuma makiya za su saurin wato samun sa'aka, sai a nisantar da mutane daga kai. Amma in ka bi a hankali a hankali sai ka gane menene kamata in fara da shi, daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan. Amma sai ka ce a ni ba ni tsoron kowa kuma komi sai na haɗi. Ai ba rashin tsoro na ke sa ba a haɗin wani abu ba, maslahar da'awa ce ake an karanta ma. Mun ji wannan da kyau? A muna ganewa. Manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana iya kashe Abdullahi ibn Ubay ibn Salul ko baya iyawa? Yana iya ba da umarnin a kashe shi ko baya iyawa? Amma sai ce da sahabbai suka zo, manzan Allah ka ba mu su Umar suna daga cikin wanda so a ba su dama su sa takobi su filla kan shi. Sai ce a'a, li alla yuqal anna Muhammadan yaqtulu ashabahu. Saboda su wasu dama kuskuren naka suka jira, gashi halatta ne a kashe shi ko ba halatta ba ne? Mutumin da ke cutar da da'awa kuma kahiri, dan an kashe shi an yi wani abu? Amma me yasa aka bar shi? Saboda waɗanda ke nesa su ba za su fahimta wani abu ba. Shi yasa masu wayo sai su ta cutar da kai don ka yi ƙoƙarin ka faɗi wani abu ko ka aikata wani abu, sai ce ah, ba gashi nan ba, ai mun gaya muku. To amma in kana da wayo sai ka kwantar da hankalinka. Komi yana da lokacin da ake raddi. Allah ma sai a gayi magana gare shi sai ya ƙyari. Wala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun. Wa idh qala Allahumma in kana hadha huwa al-haqq min 'indik fa amtir alaina hijaratan min as-sama' aw i'tina bi'adhabin alim. Ko ba ka bace ba? Gigitaccewa wa ma kana Allah li yu'adhibahum wa anta fihim wa ma kana Allah mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Ba gagara Allah kun kai ba. Shi yasa a sa hikima, ka sa hikima ta da'awa fil qawli wal fi'l, labudda bi ma'rifati al umur sitta fi da'iyati wal mad'uwi. Man anta wa man al mad'u, ma sifatuka anta wa ma sifatuhu huwa, mata tad'uhu, aina tad'uhu, kayfa tad'uhu, limadha tad'uhu. Haka ne. Shi yasa wani lokaci sai an sa hikima, saboda akwai lokacin da za ka yin gaggawa sai a cutar da addinin. Ba kai ake ba gudu ba, kai an san baka da tsoron, amma addinin ake son a cutar, to sai a bi wata hanya. Waɗannan misalan suna nan cikin Alkur'ani da Sunna. Muna kira zuwa ga matasa a bi a hankali, waɗansu abubuwa ka tsaya ka fahimce su. A ilimi ya halatta kai bayanin kowace irin mas'ala, a ilmance kuma da hikima. Ai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, mushrikai sun yi ta jefa mishi waɗansu abubuwa don su ɓata da'awar. Allah da kanshi ne ke abin ga 29 ga wata manzo Allah sallallahu ya tura sariya ta su abin nan Abdullahi ibn abin nan namun ta sunan abin nan baban shi. An ka tai an kai sariya 29. Kaga da 29 da 30 wata yana mi yana kusa ga juna, tunda wata na iya mutuwa 29, yana iya mutuwa mi 30. Amma sai mushrikai suka fake da wannan, suka ce a ya ce akan addinin Annabi Ibrahim shi gashi nan kuma ya kai hari a cikin wata mai alfarma. Sai Allah ce yas'alunaka عن الشهر الحرام قتال فيه قل قتال فيه كبير وصد عن سبيل الله وكفر به والمسجد الحرام وإخراج أهله منه أكبر عند الله. Sai da hikima. Waɗansu abubuwa in ka yi gaugawa tana yiwa kai ne unguwarku ko yankin ku za ka iya taimaka ma addini. Katta ka buɗe wuta sai a kashe ka, kaga sai an yi shekara 30 kayan a samu wani mutum kuma. A to da haka a tai sannu sannu, ko da ana da ƙarfin, wani lokacin in ma ka bayyana ƙarfin ka ma sai a fi cuta maka. Gara a ɗauke ka ba ka da wayo sannan a gane kana da wayo. Gara a ɗauke ka sakare sannan a gane ba odo bulo kake ba. Ko ba haka nan ba ne? Eh, Mutanabbi ya ce wa jahilin maddahu fi jahlihi dhahiki hatta atathu yadun farrasatun wa famu. إذا رأيت نيوب الليث بارزة فلا تظنن أن الليث مبتسم، فالخيل والليل والبيضاء تعرفني والسيف والرمح والقرطاس والقلم. Kaji Mutanabbi ya ce wa jahilin, sai ka kaddara rubba wa rubba jahilin maddahu fi jahlihi dhahiki, ina masa dariya sai dariyan nan ta jawo shi.
Yace hatta atathu yadun farrasatun wa famu, har hannun da zai farauce shi da bakin da zai farauce shi sun ka zo suka damke shi. Yace idza ra'aita nuyubal laythi barizatan, idan ka ga nuyub, jam'i ne na annabu, jam'in shi nuyub, zaga, waɗannan haƙura da ake farauta da su. Yace al-layth kuma ɗaya ne daga cikin sunayen zaki. Yace idza ra'aita nuyubal laythi barizatan, idan ka ga zaki ya buɗe haƙura ya haka ya washe baki ko, to fala tadhunnanna anna al-laytha mubtasimu, kakka sa tsammanin zaki dariya ce yake. Haka gaugawa wani lokacin sai ta samu kiyanka su ƙara laɓewa su ji daɗin cutar da kai ƙwarai da gaske. Amma in ka tayi a hankali ana faɗa kana tattarawa. Shi yasa kuke ganin turawa a Turai da wuya kaji an kama ɗan adawa, barin shi aka ya zo har majalisa ya ta surutu, sai a rubuta duk abin da ya faɗa, sai a duba inda hasada ce da bakin ciki sai a jayi, inda kuma kuskure ne sai a gyara. An ci riba ko ba a ci ba? A ji magana. Amin. Mu ko nan da kaɗe wallahi yanzu ina sawa kulli in buge ka, shi kenan kai ba ka wani aiki, babu ilimi cikin harkar. Subhanallah, aina alhikma? To almuhimmu dai Ibnu Jarir at-Tabari ya ce waj'alu buyutakum, fa qala ba'dhum, wasun kace abin da ake nufi kenan shine ij'alu buyutakum masajid tusalluna fiha. Yace wa qala akharuna, wadansu daga cikin malamai sun kace waj'alu buyutakum qiblatan kenan waj'alu masajidakum qibala al-ka'ba, ma'ana ku maida masallatanku su fuskanci Ka'aba. Kun ga da akwai bambanci cewa su fuskan masallatan su kenan, ma'ana in duk masallacin da ba Ka'aba yake dubi ba, ma'ana su rusa su kalli Ka'aba. Ina fata ana fahimta ta. To wannan waɗansu malamai sun faɗi wannan magana, ina fata an fahimce ni. To sannan kuma ya ce wa qala akharuna, waɗansu daga cikin malamai sun kace waja'alu buyutakum qiblatan, ma'anahu waja'alu buyutakum yuqabilu ba'daha ba'dha, sashen su ya kalli sashi. Domin an ce qiblatan daga muqabala ne, ma'ana kowanne fuskar gidan shi ta dubi ta wani. Kun san a kowane yanki kan iske tsarin gidaje wani lokaci akwai dalilin da ke sawa a yi shi. Munan yanzu ana yin gidaje a rarraba su. Yanzu misali kaga wani gida tsakanin shi da wani gida an sa tazara mai yawa, yana yiwa ka gani? Amma yanzu in ka tai yankin Difa, ka wuce Difa ka tai wajen Gingimi, za ka iske can gida, can gida, can gida, ba a haɗa gidaje a wuri ɗaya. Kun san ko me yasa? Saboda a wannan yankin galibi ana kai wa mutane hari. In yan family suka zo suka zauna sai a kewaye su. To kenan an rarraba gidajen da an kai ma wancan hari shi ko sai shi daga murya sai a kawo ɗauki. Wannan shi ne sirri. Na fata an fahimce ni. In ka tahi Kwanni, akwai wani gari da ake cewa Kwanni cikin jihar Tawa. Akwai wani gari tsakanin Kwanni da kuma Illela, iyaka da Najeriya, suna nai Araba. Alaramma, ka san dalilin a sa mai Araba? An gane ko? Malaman tarihi suke cewa lokacin da turawa suke kawo hari ana yawan kashe-kashe, da lokacin tun da kahin turawa masu zo akwai yaƙe-yaƙe tsakanin sarakai. Mun gane wannan? To sai suka ga yawan hari yana ana kawo musu hari ana kashe su, sai suka ce to yanzu wato wata jama'a daga ciki mutanen garin wasu kaso, wani kaso ya tashi ya koma can ya zauna, sai sun ka koma can, sai an ka samu su suna Araba, ma'ana Araba. Mun gane wannan da kyau? To su sun ka faɗa dai. Eh, don haka ya kamata ka san tarihi, ka san abin nan. Amma Ibnu Jarir tabari da ya zo wajen tarjihi, kaga ya kawo magana nawa? Magana uku. Ina fata an fahimce ni. Maganganu guda uku ya kawo. Dan ya kawo magana waje alu buyutakum masajida tusalluna fiha. Magana ta biyu kuma wanda ya kawo shine cewa waja'alu masajidakum qibla al-ka'ba. Magana ta uku waja'alu buyutakum yuqabilu ba'daha ba'dha. Ko ba haka nan ba ne? Sai ya ce amma wa aula al-aqwalu fi dhalika bis-sawab alladhi qaddamna bayanahu, wa dhalika anna al-aghlab min ma'ani al-buyut, wa in kanat al-masajid buyutan al-buyut al-maskuna. Yace Ibnu Jarir at-Tabari yana daga cikin abin da yake tarjihin ma'anoni da shi a cikin Alqur'ani. Kana iya bincike akan al-murajjihat inda Ibnu Jarir at-Tabari, manhajuhu fi tarjih. Muna ganewa? Sannan kuma al-ikhtilaf fi tafsir Ibnu Jarir at-Tabari, an gane ko, anwa'uhu wa asbabuhu wa abin nan wa atharuhu. To kenan sai Ibnu Jarir at-Tabari ya ce cewa kalima ta buyutu galibi in ta zo cikin Qur'ani tana nufin gida ba masallatai ba. Duk da yake masallatai, ana ganewa, cikin Qur'ani wani lokaci ana kiransu mi? Gidaje.
An gane ko? Wani lokaci ana kiran masallaci bait. Allah ya ce mi fi buyutin adhina Allahu an turfa'a wa yuzkara fi hasmuhu yusabbihu lahu ko yusabbahu lahu fiha bil ghuduwi wal asal. Ai masallaci ake nufi a nan, amma galibi galibi in baitu ya zo cikin Qur'ani gida yake nufi. Na fata na fahimta ta. Ya ayyuhal ladina amanu la tadkhulu buyutan nabiy laysa alaykum junahun an tadkhulu buyutan ghayra maskunatin fiha mata'un lakum. Gashi nan dai cikin Qur'ani daban-daban, sai amfani da wannan ka'ida, tana daga cikin ka'idodin. To kaji abin da sa Ibn Jarir Tabari ya rinjayar da wannan. Kuma daga ciki sai kuma Ibn Jarir Tabari yana ganin cewa daga ciki shine kewa waj'alu buyutakum qiblatan dilalatun taqta'u al-udhra bi anna ma'anahu ghayra adh-dhahir al-musta'mal fi kalam al-arab. Yace ana nufin gida ba irin wanda Laraba suke amfani da shi ba, saboda mi? Saboda da an ka ce abin nan ghayra ma'anahu adh-dhahir lam yajuz lana tuju ila ghayri alladhi dhalika. An gane ko? Ma'ana yake cewa da an ka ce waj'alu buyutakum qiblatan dilalatan taqta'u al-udhr bi anna ma'anahu ghayra adh-dhahir musta'mal fi kalam al-arab. Wani na iya cewa to ai da an ka ce qiblatan ba gidaje ba, tunda gida bai da alƙibla. To amma me yake nuna cewa a ɗauke shi cewa gidaddajin su ake nufi? Don mi? Don an ce suna cikin tsoro. Fama amana li Musa illa zurriyatun min qaumihi ala khawfin min fir'auna wa mala'ihim an yaftinahum. Kuma sun ce rabbana la taj'alna fitnatan lil qaumi adh-dhalimin. To ko tunda har sun ka roki wannan kenan, kaga ana iya ce musu su yi sallah a gidaddajin su saboda fitina. Sai zaman to an kira buyutikin a samu musu alqibla saboda fitina su da ake yi, don da suna da damar da za su fita su je su yi sallah su, da an ba su dama su je su yi sallah su. Ka ji maganar da waye kawo ta? Ibnu Jarir Tabari. In ka ga dama ka ɗauka, in baka ga dama ba ma ka ajiye, ni na kama abin da malamai sun kace. To waj'alu buyutakum qiblatan, ku sanya gidaddajin ku su zamanto alqibla, ma'ana zamanto suna da alqibla. Sai ce mi? Wa bashiril mu'minin, sannan kuma kayi ma mu'minai bushara. Jiya mun kawo maganar Sa'adi inda ya ce in an ka shafe wa Bashir shine cewa za a yi ma mu'minai bushara, tunda an ce ba a ce kai musu bushara da kaza ba da kaza, amma shi mai Jalali ne ya kawo bin nasri da ya ce bashiril mu'minina, sai ce bin nasri, kai musu bushara da mi? Da nasara, wal jannati, da aljanna. Ko ba haka nan ba ne? To amma me yasa Allah ce musu ayi musu bushara? Me yasa bai ce wa Bashir bani Isra'ila ba, sai ce wa bashiril mu'minina? Saboda da imanin ka ne za a yi maka bushara. Kenan sai ya zamanto nan mu'minina an kawo mi? An kawo maimakon a ce wa bashirhum, tunda ai sun yi magana, sai an ka ce wa bashiril mu'minina. An gane ko? Wudi'a adh-dhahir mawdi'al mudmar, tunda bani Isra'ila sun yi magana, tunda an ce wa auhayna ila Musa an tabawwa li qaumikuma alqaumi bi Misra buyutan waj'alu buyutakum qiblatan wa aqimus salata, sai a ce wa Bashir mi? Wa bashiril mu'minina, kama ce wa bashirhum. An gane ko? Ko ubashirukum, tun daga sunan wa aqimu, amma sai ba a yi amfani da wannan ba, saboda na farko almu'minina suna ne wanda zai ɗaukan mutane masu yawa. Na biyu kuma a nuna maka illar da tassa an ka ce a yi musu bushara shi ne suna da imani. Ma'ana duk wanda imanin shi ba na gaskiya ba ne, kai ya sa tsammanin zai ci nasara. In kaga ka ci nasara kana da imani, kuma imani na gaskiya, wato na farko imani na gaskiya kuma imani mai ƙarfi shi ke sa a ci nasara. Daidai imaninka daidai yadda kake cin nasara akan maƙiyanka. Muna gane wannan da kyau? To kaji wa bashiril mu'minina umum kenan. Yanzu duk waɗanga matsalolin da ni kawo kafin mu je aya ta gaba, matsala guda biyu kamata in kawo a cikin waɗansu littattafai, saboda littattafan nan muna tafiya tare da su kuma matsalolin suna da amfani ƙwarai da gaske. A cikin littafin As'ilatul Qur'anil Majid wa Ajwibatuha na Muhammad bin Abi Bakr bin Abdul Qadir Ar-Razi, ya kawo matsala a cikin wannan aya inda an ka ce wa auhayna ila Musa wa akhihi an tabawwa'a liqaumikuma bi Misra buyuta. An gane ko? Yace to yanzu misali kaifa nawwa al-khitab, zan kawo larabcin saboda lokacin dan ka gani ya an kai Allah ya caccanza salo na magana fi qawlihi wa auhayna ila Musa wa akhihi an tabawwa li qaumikuma bi Misra buyuta waj'alu buyutakum qiblatan wa aqimus salata wa bashiril mu'minin. Yace fa thanna awwalan, thanna ma'ana kawo abu biyu, an tabawwa li qaumikuma, mutun nawa kenan? Biyu. Yace thumma jama'a ala ramma, sai ya maida shi jam'i. In an ce jama'a da larabci yana ɗaukar mi? Jam'i. Sannan an ka ce jama'a ko ajma'a, an gane ko, yana iya ɗauka Hada sallah ko ijma'i, ajma'u ala amrin, ma'ana sun yi baki ɗaya. An gane ko? To don haka sai kai hattara. Sannan wani lokaci an ka ce jama'a ko jama'a ya hada salloli guda biyu, ba ya yi jam'i ba. Ina fata an fahimce ni. Shi yasa cikin littattafan fiqihu in ka zo ka ji an ce an taimaka wala yujma'u, sai wani ce a ai ba a yin jam'i, an ka ce a ba jam'i abba a yi ba, hada sallolin ne ba a yi. Ni faham to madalla. To ya an kai dai Qur'ani dibo da zai fara magana, auhayna ila Musa wa akhihi an tabawwa'a, kaga mutum biyu, liqaumikuma mutum biyu, bi Misra buyutan, waja'alu, ba a ce waja'ala ba. Kaga mai jin larabci sai kaga shi yasa irin waɗannan in baka san shubuhohin nan ba sai a zo ma da su a ce akram kallah wai an ce Qur'ani babu kuskure, kuma ga wani abu nan an ce kaza, nan kuma an ce kaza, waja'alu nan yanzu kuma kaje wai wa aqimus salata wa bashiril mu'minina, kuma da an ka zo wa bashiril mu'minina sai ba a ce wa bashiru ba, thumma afrada. To ya zaka ci? Sai ya ce to ga amsa, khutiba awwalan Musa wa Harun, kenan magana ta farko Allah ya fara magana ne da Musa da Haruna, an tabawwa ali qaumikuma bi Misra buyutan, ko ba karan ba ne, wa yakhtara halil ibada wa dhalika mimma yufradu ila al anbiya'i alaihim salatu wassalam, thumma siqa al khitab amal lahuma. Tunda asali manzo shike isar da sako, to sai an ka ce an tabawwa ali qaumikuma bi Misra buyutan. To amma ittikhadul masajid kowa yana yin sallah gida ne, tunda an yi to waja'alu buyutakum qiblatan, nan ya shafi kowa da kowa. Man gane kun fahimta ba? Ma'ana isar da sako ya shafi Musa da Haruna, sallaha to waja'alu buyutakum, shi yasa ba a ce waja'ala buyutakum qiblatan ba, li'anna dhalika wajibun ala jamhuri. Thumma khassa Musa alayhi salatu wassalam bil bushara alayhi wa ala nabiyina afdalus salatu, ya ce ta'ziman laha aw ta'ziman lahu alayhi salam, saboda girmama Annabi Musa kuma saboda girmama bushara sai an ka ce wa bashiril mu'minina, ba a ce Haruna ba, wa bashira. Ko kuma ka ce a'a, banda girmama Musa da girmama busharat, saboda shi Annabi Musa shine asalin saƙon, Haruna daga baya ne an ka roƙa mishi, kenan sai zamanto asalin risala ta wace ce? Ta Annabi Musa. Shi yasa sai an ka ce wa bashiril mu'minina anta awwalan. Mun ji wannan da kyau. To ka ji wagga shubha yadda za ka yi kai raddinta, in wani ya taso maka ya zaburo ma sai ka samu ruwan, ka samu ayoyi ka yi face-face da shi. Mas'ala ta ƙarshe wadda za mu ɗauka tana cikin al-Iklil fi istinbat tanzil na Imam Suyuti, ya ce wa ja'alu buyutakum qiblatan. Qala Ibn Abbas, Ibn Abbas ya ce abin da ake nufi da buyutan masajid, kenan waja'alu buyutakum masajid inda za ku salla. Wa qala an-Nakhai, Imam an-Nakhai yana da cikin salaf, ya ce kanu khaifina, sun kasance suna jin tsoro, fa umiru an yusallu fi buyutihim, sai Allah ya umurce su su yi sallah a cikin mi? A cikin gidajensu. An gane ko? Yace akhrajahuma Ibnu Abi Hatim. Qala al-Kayya, in kana dibin cikin irin littafin Imam Suyuti wanga al-Ikli sai ilkayya, kace mene ne ilkayya? Eh, ko ilkiya ne ko Ilyasu ne ya kuskure? A'a, suna ne malami, al-Kayya al-Harasi. An gane ko? Yace fa na'am, yana da littafi na tafsir ayatul ahkam, kadiba cikin littafin tafsir ayatul ahkam wa manahijuha na ustad Dr. Ali bin Sulaiman al-Ubaid na ƙasar Saudiya. Yace to fa fihi dalilun, shi al-Kayya al-Harasi yake cewa, amma nan Imam Suyuti ilkayya kawai ya kawo saboda sauran sunan kai zaka cike makanka. Fihi dalilun ala anna as-salata fil masajid afdal, wannan yana nuna yin sallah a masallaci yayi mi yafi, illa li udhrin, sai in uzuri ne. To amma nan da ya ce afdalu liman? Lirrijali, domin su mata yin sallar su a gida yafi musu amin. Sannan sahun baya ya fi daraja ga mata bisa ga mi? Sahun farko. Su ko maza sahun farko ya fi musu sahun baya. Ina fatan ce to da haka sai kai hattara dan da ya ce nan illa li udhrin, kenan maza ina kamata su yi sallah? Shi yasa Allah ce fi buyutin adhina Allahu an turfa'a wa yuzkara fi hasmu yusabbihu lahu ko yusabbahu lahu a sabanin qira'at fiha bil ghudwi wa ce rijalun. Duk da yake kalima ta rijalun abin nan ce suna ne jamid, mafhumul laqab ne, amma malaman usulul fiqh sun ka fitar da mafhumul mukhalafa cikin sa, sun ka ce yufhamu minhu al-illa ar-rajulu laysa bi'aura wal mar'atu auratun, falidhalika hadhihi al-aya takhtassu bir-rijali duna an-nisa. Amma mace halat ne ta zo masallaci, shi ma in ta ɗauki matakan da ya dace, ba a sa turare ba, ba a yi wasu, ba a yi rendezvous da wani ba, appointment, wanda bai son rendezvous ba. Duk da yake su kansu Turawa Ingila suna cewa rendezvous, amma yare ne wanda ba kowa yake amfani da shi ba cikin Ingila, tunda da jin rendezvous Faransanci ne, appointment shine mi? Shine English. Ba a shirya wata kitsa wata banna ba. Ka san gayu yanzu cikin watan Ramadan An gane ko? Gaye ɗan duniya bai ɗaukar wato wurin da za su haɗuwa da budurwar shi, an gane ko? Wadda suke soyayya da ita, ya rasa hanyar da zai bi, kuma iyayenta ba sa yarda, to sai a kashe magana. Tunda ta waya dai sai dai a ga juna, a yi wani abu, a yi ta ɗan cacin abin da ma cacin da jin cacin, kasan babu alheri cikin wannan harka. An gane ko? Daga caca na alaran mai lauta da nan an ka ɗauke shi ko to chat ne, kasan chat sai HAT parler kenan, tattaunawa ko zai an anglais shine chatting. Ina fata an fahimce ni. Wato abin da yake faruwa, shi saurayin yanzu in iyayen suka je da yarinya wajen sallar qiyamul laili, shi ma sai hiji da ita da shi, babu wanda qiyamul laili ta kai shi, sai su tura iyayen can wajen sallah, su ko sai su shiga ta su harka. Kaga an ɗauki masallaci wurin yaudara. Muna gane wannan? To shi yasa kaga ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ku hana ma bayan Allah masallacin Allah, ko ba haka nan ba ne? Amma kuma matsalar sai in babu wata banna wadda za a shirka. In dai za a shirka banna, to a zauna a gida, amma sai a fage da addini a shirya banna. To kaji dai abin da Imam Suyuti ya ce illa li udhrin kenan, su ko mazaje sai in akwai uzuri. Amma mutanen mu yanzu su babu ruwan su, abin da sun ka ɗauka dai zuwa masallaci ba wani abu ba ne, sai ka iske ma fada ake zama. Ina fata an fahimce ni. Yanzu musamman lokacin buɗe baki, ga babban masallaci wanda yana kusa, in masallaci yayi nisa sosai wannan babu matsala, amma da yawan mutane yanzu ba sa zuwa masallaci saboda mi? Saboda an ka kira sallah shikenan an shi da tabarwa, sai a ce ku buga mana sallah shikenan. Ko duk wata runhuwa yanzu sai ka iske ma in an kai lokacin sallah ya cikin runhuwa suke sallah. To ya haka nan na ka ai masallatan mana, ko shi zama ne. Yau me amfani masallatan ko na iya sallah gidansu ko shi ta gidansu? Allah ya kyauta. Malam, mu je aya ta gaba. Wa qala Musa.
وقال موسى ربنا إنك آتيت فرعون وملأه. وقال موسى ربنا إنك آتيت فرعون وملأه زينة وأموالا في الحياة الدنيا ربنا ليضلوا عن سبيلك ربنا اطمس على أموالهم واشدد على قلوبهم فلا يؤمنوا حتى يروا العذاب الأليم.
Na'am, alqur'ani kenan. To yanzu za mu zo wajen ilmul munasaba kafin mu shiga cikin bayani, ko ba haka ba? Tunda babu asbabun nuzul. Wa qala Musa Ibnu Ashur ya ce atfu baqiyati ma jara fil qissati mimma fihi ibratun wa maw'iza. Wanga atafina da Allah ya yi akan sashen kissa abin da cike yana da wurin ibra, ma'ana abin lura, wa mau'iza da abin da za a ɗauki wato wa'azi kenan. Yace wa hadha muqaddima li khabari khuruji Musa wa man ma'ahu min ardi Misra. Muqaddima ce Allah yake son ya kawo ta labarin yadda Annabi Musa ya bar Misra da wanda suke tare da shi. Tunda an yi zancen suna nan suna nan, to sai an ka fara bayanin muqaddima yadda Annabi Musa ya bar ƙasar Misra. Mun gane wannan? Sai ya zamanto nan Allah ya ba mu labarin kissa Annabi Musa da sauran annabawa don mu ɗauki mi? Don mu ɗauki wa'azi. Ai ba komi ne an ka ba mu labari ba, sai wurin da akwai wani abin lura sai a yi mi? Sai a baka labarin shi. Ina fata ana fahimta ta. To idan muka diba cikin wannan littafi shi kuma na Ar-Rabt wa Tanasub baina ayatul Qur'anil Karim, an gane ko? Wa qala Musa rabbana, sai ya ce walamma balagha Musa, an gane ko, alaihi salam fi izharil mu'jizati, lokacin da Annabi Musa ya kai abin nan kai matuƙa wajen bayyana mu'ujizojin da Allah ya turo shi da shi, ya turo shi da su, wara alqauma, sai ya ga mutane musirrina alal juhudi, sun doge akan bijire ma ayoyin Allah, akan musun ayoyin Allah, wal inad, da taurin kai ko tsaurin kai, duk ana cewa da'a alaihim, sai Annabi Musa ya musu addu'a. Qala ta'ala, sai Allah ce wa qala Musa rabbana innaka ataita fir'auna wa mala'a. Ma'ana wannan yana nuna maka cewa tsakanin da'awa Annabi Musa, ma'ana Tun daga lokacin da Annabi Musa zo ma Fir'auna an ka fara fafatawa, inda sun ka ce qala Musa ataquluna lil haqqi lamma ja'akum asihrun hadha wa la yuflihu as-sahiruna. Aka ci gaba da tattaunawa, aka kawo masu sihiri don a kure Annabi Musa. Wa qala fir'aunu utuni bi kulli sahirin alim. An ka zo da masu sihiri an ka kasa, sannan kuma aka hana duk wanda zai yi imani da Annabi Musa ya imani da shi. Fama amana li Musa illa dhurriyyatun min qaumihi ala khawfin min fir'auna wa mala'ihim an yaftinahum. Ko ba kana ba ne? Haka aka ci gaba, har aka kai ana hana ma mutane ibada, dole sai dai su yi ta a ɓoye. Ko ba haka nan ba ne? Ka gani sai Allah ya ce wa auhayna ila Musa wa akhihi an tabawwa li qaumikuma bi Misra buyuta waj'alu buyutakum qibla. Kaga in sallah ba ta yi a fili, dole sai an koma ana yi ɓoye. Shi ko in ana yin sallah a ɓoye akwai matsala ko babu? Akwai. Kaga shi yasa waɗanda kamar nan ƙasashen ga da muke ciki, mun zo mun iske addini arha, shi yasa muke wasa da addini. A Makka da in kai ce Allahu akbar ko kai kalmar shahada, idan aka kama ka aka yi maka dukan tsiya, bari ima yaren Kanawa, aka yi maka dukan tsiya aka dake ka, sai ka yi aman jini. Ana neman masu imani a kashe. Akwai waɗanda an ka ta sassokewa a cikin garin Makka, an kashe saura, ba zancen ka yi addininka. Muna ganewa haka aka yi. Kai yanzu in ka dubi kafin addinin nan ya zo, zamanin nan da muke ciki, mutum nawa an ka kashe? Sahabi dubu nawa aka kashe? Sahabi dubu nawa ya rasa gabarsa? Sahabi nawa, miliyoyin makudan biliyoyi nawa tun zamanin sahabbai aka zuba kafin addinin nan ya kawo yau a gare mu. Amma sai a ce Allahu akbar, Allahu akbar, sai ce saboda mi? Saboda arhamun ka iske addini. Shi yasa wanda ya iske abu, shi yasa kaga dan mai kuɗi yahi mai kuɗi iya kashin kuɗi, dan mai mulki yahi mai mulki iskanci da zagewa, dan malami yahi ganin karatu tuwo, bai san albarkar karatu ta yake ci ba. In bai yi ba baban shan mutu sai ya gane kure ne. Don ana gadon littattafai amma ba a gadon ilimi, sai an yi. Shi yasa in kaga mutum ya ɗauki abu da wasa, wallahi banza ya same shi. To shi yasa kuke ganin cewa dibi mutanen Annabi Musa ba su iya yin sallah sai a ɓoye. Muna yanzu gashi na an ce 99% musulmi na kai, hatta da mai son jagoranci a ƙasashen mu yayi kaɗan ya fito ya ce shi arne na ko yana goyon bayan kafirci kuma ya ci nasara. Ana samun shi. Hatta da 'yan siyasa in lokacin siyasa ya kama sai kaga ana gwado matansu da hijabi, wanda duk duniya inda ta babu da hijabi wa matar shi, an gane ko? Ka gane shi, shi ma sai ka ga an gudo shi ya zo masallaci. Duk 'yan siyasa in lokacin zaɓe yayi har da sallah asuba suka samu. Wallahi sai ka gane sahuwar ko ya rige kowa. A zo a ce muku kaza, a ce muku kaza, a ce muku kaza, ko ba ganin ba ne? Shi ko sha'ir ya ce dan siyasa ya duru ma'a zujajati haythu darat wa yalbasu lis-siyasati alfa lubsin. Ya duru ma'a zujajati haythu darat, shi dan siyasa yana kewayawa ne tare da mi? Tare da madubi. Ka san shi madubi inda ake gani, in ka inda yake can ake ganin ka. To ma'ana duk inda jama'a sun kai, inda zai samu jama'a can yake tafiya. Wa yalbasu lis-siyasati alfa lubsin, yana sawar riga dubu don ya ci nasara a cikin siyasarsa. In ya zo wajen malamai sai a ce to ko diba mana su, kun san malaman nan ma an ce kala kala na. Wancan mene ne? Sai a ce wancan dan aqida ta wancan irin waɗannan na masu ra'ayin riƙau yan Qur'ani da hadisi. In ya zo wajen ku sai ce assalamu alaikum wa rahmatullah, akramakallah, mu kun san mun yi son addinin nan ka a sa ƙarya a riƙe Qur'ani da sunna. Eh, irin Saudiyan nan kun san mun yi son ai addini irin na ƙasar Annabi. In ya je can sai a ce mai to waɗancan su kasan su suna da ɗan wani wata ƴan mazhaba wace irin mazhaba ta gare su? Sai a ce mai ƴan mazhabar da gare su su ana ɗan bin irin wani ɗan sufaci sufaci ne. Sai ce to Allahu akbar, assalamu alaikum wa rahmatullah, kun san Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu dhkurullaha dhikran kathira. Kuma musulunci dai ba a son ana ɗan tsanantawa da ɗan wani abin nan dai kawai dai a dai ta dai kowa dai hirke ɗan ibanin shi kaza kaza kaza. Ya an ka tahi wajen bokaye sai a ce musu to kun san le Niger est un pays laïque, kun san ai dama mu Afirka ba mu gadi sallah ba. Eh, ba mu gadi sallah ba. Ka ji shegen duniya. Eh, kakakin nan mu ai kaza kaza na sun kai bakan ƙwaryan nan abin ga ƙwarya da abin nan da ƙwaryar goge sai an buga ta. Ba wanda zai hana muku kai addinin ku, za mu ba ku liberté total, kuma za mu hidda muku kasafi cikin kuɗin ƙasa, kuma 'yan ƙasa ne.
In an ka zo wajen mata irin ga masu neman yanci wanda ba su zama masu zaman banza, a ce mu muna tare da ku don saboda kun san an hana ma mata su ji daɗi, don haka ya kamata mu ba ku liberté ɗinku. In yadda wajen tura ya ce za mu yi yadda za mu yi mu kwanta san musu da hankali kahin mu samu mulki sai mu gana musu azaba. In yadda wajen yan shi'a ce musu to kun san lalle an cuta ma gida iyalin gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Ahlul Baiti, an cuta musu, dan haka mu yanzu muna tare da Ahlul Baiti. Musuluncin nan duk da yake Qur'ani ya sabka a Makka, amma dai Iran ɗin nan suna akan gaskiya don suna tare da Ahlul Baiti. Shegen duniya. To dan haka kada wani mutum ya sa tsammanin zai iya malamai wayo da addini, wallahi. Aw almuhimmu dai kun gani ashe addini ya kai inda bai yi sai mi sai a ɓoye. Tunda mun samu ilmul munasaba, ba za mu iya samun fassara wannan aya gaba ɗaya ba, amma bari mu bi mai Jalalaini ko shi mun ka samu. Wa qala Musa, mai Jalalaini ya ce annabi abin da kenan cikin tafsirin Jalalaini. Wa qala Musa, Allah ya ce Annabi Musa ya ce rabbana, Ubangijinmu, innaka ataita fir'auna, Allah tabbat ka ba fir'auna. A wata qira'a shadda a innaka ataita fir'auna wa mal'ahu. Yanzu Allah zaka ba Annabi Musa, qira'a ce shadda, kadiba cikin ad-durrul masun fi ulumil kitab al-maknun as-samin al-halabi da sauran littattafai, amma shi na duba shi ya kawo ta. Kenan innaka labari ne wagga qira'a, ita ko a innaka, an gane ko, sai ta zama tomi, sai ta zama tomi, wato abin nan kamar tambaya ce Allah yake annabi, yana Annabi Musa yana tambaya ce ta ta'ajjub, yanzu Allah zaka ba Fir'auna ga wurtaccen kafiri irin wannan dukiya dan ya bata addinin ka? Amma kuma nan innaka nan kamar ikhbar ne tabbat. Wa qala Musa, Annabi Musa ya ce rabbana, ya Ubangijinmu, innaka, Allah kai tabbat, ataita fir'auna, lalle ka ba fir'auna wa mala'ahu da mutanensa manya kenan ashraful qaum, sai ya zama to sauran sun bi su, zinatan, Allah ka ba su kawa ko a ce kayan kawa, wa amwalan da dukiya, fil hayatid dunya, a rayuwar duniya. Annabi Musa ce rabbana, ya Ubangiji, ataitahum zalika, Allah ka ba su wannan, liyudillu an sabilika. Mai jalale ce mi fi aqibatihi, a cikin ƙarshen al'amari sai su batar da mutane daga hanyarka. Ina fata an fahimce ni. To rabbana li yudillu an sabilik, wannan ita ce qira'a ta al-kufiyuna. In ka koma cikin qira'a wato guda 10, Asim da Hamza da Kisa'i da Khalaf su sun ka karanta li yudillu. Muna ganewa, don su batar da mutane. An gane ko? Za mu zo akwai bayanai ƙarƙashin wannan aya na qira'at. Sauran qira'a sun karanta li yudillu an sabilik, Allah don su bace daga hanyarka. To su Fir'auna sun bace komi sun batar. Liyadillu kenan, liyadillu su bace, hum bi anfusihim, liyudillu ay liyudillu an-nasa an sabilik. Allah ka ba su dukiya. Annabi Musa kaman mamaki ne kai, Allah ka ba Fir'auna dukiya da kuɗi, ya jima shi na ta'addanci kuma Allah ba a kama shi ba. Na fata an fahimce ni. Annabi Musa yana mamaki a waccan qira'a shadda, kuma nan yana ba da labari. Sai ce mi liyudillu an sabilika, ya ce fi aqibatihi. To nan akwai magana kenan a ƙarshen al'amari Allah sai an kai inda Fir'auna mutane duk yadda nake ce musu Allah kai na a Allah ba su yarda, saboda kuɗi suka yi ta ganin ana basuwa. Muna ta wa'azi muna cewa kaza haramun na, haramun na, sai kuma a gare mu mu ba mu da wasu manya manyan gidaje, ana ta ganin mu ba mu hawa V8, ba mu hiddo yan jikka goma goma, kullum mu ma gari na muka ci Allah gas su zo su ce ho mallaman nan ho in kun ka bi su hazara za a yi. Kasan shi wani duniya ga ruɗa ta yi. Ina fata an fahimce ni. Ba wai ina nufin dole malami sai ya hau wata mota ko ya ji daɗi ba, a'a, shi wani kiyasin shi duniya ita ce ɗaukaka da daraja. Shi yasa in an ka jima kamar mutane marasa gaskiya sun ka ci karensu babu baka, sai an kai inda in sun ce su Allah ne ma za a yarda. Shi yasa Fir'auna da yaga dukiya ta yi mai yawa kuma babu jarabawa ba a kamai hari, ƙarshe sai ce mutanen shi shi Allah ne. Kaga waɗansu sun mutu a cikin mulkinsa, wasu ma cikin mulkinsa aka haife sai sun karanta cewa shi Fir'auna ma Allah ne. To amma mallan katon kaddara shi ce ma Allah na ka yarda, ƙato wanda in zawo ya kama shi da gudu ya shiga cikin dushi, kuma mutum ya ce maka Allah na kuma ka yarda, haba, wannan ba zai yiwa ba in dai kana da hankali. To Allah ka tsare mu na imanin mu. Rabbana li yudillu an sabilik, kenan Allah su batar da mutane daga hanyarka, ko ƙarshen al'amari za su batar da mutane daga hanyarka. Rabbana tumis ala amwalihim, Allah ka shafe dukiyoyinsu, imsakha, ka shafe. Waɗansu malamai suka ce nan yayi musu addu'a a shafe ta daga almaskhuni, shine a canza mata halitta, zinariya ta koma mi, ta koma duwatsu. Tunda dama da dukiya tana daga cikin abin da ake amfani don a hana addinin Allah ya ci gaba.
Duk wani wanda an kasan zai cutar da masu yi ma addini hidima, sai a bashi, a ba da kuɗi, a ba da cin hanci don a hana addinin Allah ya ci gaba. Washdud ala qulubihim, Allah ka daure zukatansu. Itba alaiha wastawthiq, kenan ka itba alaiha, kana iya cewa Allah ka yumke ta, fasar malaman zauri ko wastawthiq, Allah ka daure ta, ko Allah ka rufe zukatan ka daure su tan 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 tan. In ka diba cikin Fawaid fi Mushkilul Qur'an na Izzuddin Abdussalam Sultanul Ulama ya ka bayani wajen washdud ala qulubihim. Bamu da dama, sai dai zuwa gobe insha Allah za a zo da wannan bayani. Allah, Annabi Musa ce to fala yu'minu, ba za su yi imani ba, hatta yarawul azab al alim, har sai sun ga azaba mai radadi, ai al mu'limu, abin nan mai radadi kenan. Yace da'a alaihim, ko Annabi Musa ya yi addu'a, wa ammana Haruna ala du'a'ihi, shi ko Haruna ammana, ya ce amin amin amin. A nan kafin mu wuce, mas'ala biyu ke son su ja hankalin ɗalibai, don ba cikin littafi wani lokaci zaka gane su ƙarara ba. Mas'ala ta farko a nan, an gane ko, shine cewa Annabi Musa ya yi musu addu'a, wasu sai sun ce a shi Annabi Musa da Annabi Nuhu sun yi ma mutanensu addu'a, kuma ba al'ada ce ta annabawa ba. Ko mallami bai dace duk yadda ake cutar da shi ba, in dai ba abin ya kai aka ba ko zuciya ta zakiya, duk abin da za a yi sai ce Allah ka shirya da mutane, don Allah ya shirya da mutane da awata fi samun cin nasara. Amma Allah ka tsine ma wani, Allah ka hallaka wani, kai baka san tana yiwa wanin nan ba zai dawo ma musulunci aiki. Sahabban Annabi Muhammad kafin zuwan addinin musulunci, mu ne addinin su? Gumaka suke bauta ba. Gumki mine ne shi? Bauta ba gumki mine ne shi? Shirka suke yi. Kana iya in usulubi ka dan shi a ya samu wannan ya ce abin ga sun yi bauta ma wani Allah, kuma yanzu suka shiga musulunci, kuma sun ka zama to su ne khairu hadhihi al-umma. Bi nass al-Qur'an, kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas. To kaga ashe dan wani na shan giya ko yayi zina, ba addu'a ga mai shi halaka ba, a'a, sai mu ce Allah ya shiryar da shi, don shirka ta fi shan giya muni, ko ba ka ba ne? To Allah ya shiryar da shi ya dawo sai ya taimaki addini. Su Khalid ibn al-Walid sun kashe sahabban manzo Allah sallallahu da dama lokacin da ba musulmi ba ne, daga dawo suka dawo suka zo suka yi musulunci aiki. Me ya matsala ka dan wani ya shigo musulunci? A aljannat in ka shiga kana tare wurin wani ne ko wani na tare wurin ka? To ko ma ya shigo. Muna gane wannan? To Annabi Musa sai an ka ce yayi addu'a da shi da Annabi Nuhu. Wa qala Nuhu rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirina dayyara. Kaji problem. Innaka in tadharhum yudillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kaffara. Malaman balaga sun ce to ai Annabi Nuhu nan ma ya ce wala yalidu illa fajiran kaffara, ba wanda za su aihuwa sai fajiri. Shi ko mutum in an haife shi ba a kiran shi fajiri ko kafiri sai yayi mi? Sai ya girma. Sai an ka ce a'a, nan bi itibari ma sai ya kunu, in ya girma kafirin zai zama. To amma a nan da mas'alar da take ciki ta farkon, ya an kai Annabi Musa ya addu'a? Annabi Musa gashi da hankuri, na fatan fahimce ni, kuma annabin Allah, kuma yana daga cikin ulul azmi rusul, kuma yayi addu'a. Malamai sun ka ce shine Annabi Musa mutanen Fir'auna sun gaya mai ba za su yi imani da shi ba, sun ɗauke shi ɗan sihiri. Wa qalu mahma ta'tina bihi min ayatin litasharana biha fama nahnu laka bimu'minin. Ko ba kana ba ne? Waɗansu malamai sun ka ce kai kakku cika mu da surutu, tun da kun ga Annabi Musa ya yi addu'a, bayan addu'an da mi Allah ya ce alramma qala qad ujibat da'watukuma, Allah ya karɓi da auku. To tun da yayi addu'a, inda kuskure ne abin da yayi da Allah ba zai karɓa ba, tun da Allah ya karɓa nan, wannan ya zamanto taqrirun li du'aihi ko li fi'lihi. Shi kuma Annabi Nuhu da yayi addu'a, shekara nawa shi na wa'azi? Walaqad arsalna Nuhan ila qaumihi falabitha fihim alf sanatin illa shekara 950 yana wa'azi. Kai ko da ka taho cikin kwana 50 kaga son kowa shi karɓi da awarka. Eh, ko matarka cikin kwana 50 ba ta binka, sai an jima ana abin nan. Na fata muke kuma shekarar ga 950 da ya matar shi bata ma bi shi ba, shi Annabi Nuhu. ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما. Kai ko mataka ko wata biyar ba ba kana so sai ta bi ka daidai. Mata Annabi Nuhu, annabi Allah na kai dan ustazu na mallami na kace ba, ko ustazu ko mallami ko liman, ko ba haka nan ba ne? Shi ko wanga manzon Allah ne, kuma daga cikin ulul azmi na rusul, shekara 950 shi na wadi mata shi bata bi shi ba, dan shi bai yi imani ba, kuma yana son dan nan ƙwarai, ko ba haka nan ba ne? To ya kamata sai an ka ce shekara 950 ai ya riga ya gane halin su. Wasu sun ka ce kai ga ku cika mu da surutu, Allah na ya bashi labari, wa uhiya ila Nuhin annahu lan yu'mina min qaumika illa man qad amana fala tabta'is bima kanu yaf'alun. Abinda muka faɗa ya zamanto daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka kuskure Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.